أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على خير خلق الله أجمعين وعلى آله وأصحابه ومن اكتفى أثرهم إلى يوم الدين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da dawowa wannan ɗan takaitaccen hutu da muka je. Akar makalla, mun tafi wannan ɗan shaƙatawa,
Na'am.
Ka yi mana bayani akan abin da ya shafi shimfiɗaɗɗen bayani da kai akan shayarwa a musulunci, har muka zo muka taɓo ɗan wani matsala da ya shafi na zamani da sauransu. To shi idan muka lura za mu ga cewa lallai shayarwa abu ne mai girma a musulunci, sakamakon akwai abubuwa da dama da sukan ginu akan shi maganar shayarwa na shari'ar musulunci.
Na'am. Na'am.
Da haka ne na san tabbas cewa lallai malamai sun yi bayani filla-filla, sun tantanto mana abin da ya shafi sharuɗa wanda rada'a, shayarwa, dole sai sun cika wannan sharuɗan, sannan wasu daga cikin hukunce-hukuncen shari'a kan ginu akan wannan shayarwa.
Na'am. Na'am.
Malam, zan so kai mana bayani akan wa'annan sharuɗa da shari'a ta tanada dangane da abin da ya shafi shayarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi wahda wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da Muhammad ibn Abdullah salawatu rabbi wa salamuhu alaihi thumma amma ba'd.
Sallallahu alaihi wa sallam.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam.
To Malam Abubakar, kamar yadda kai ishara, babu wani abu da muka karanta a cikin shirye-shiryen nan namu face ka mun ambaci sharuɗa wanda malamai suka ainihin wato tsara kuma suka shimfiɗa su don kar ya zama an bar mutane abu a dukunkune kuma a cikin duhu.
Sharaɗa da rukunan da sauransu. Na'am.
Hakikatan malamai suka ce duk hukunce-hukuncen da shayarwa suke tabbatarwa ga ɗa idan aka shayar da shi,
Na'am.
aka ce idan mace ta shayar da yaro ba zai aure ta ba, zai iya ganinta ko babu hijabi, zai iya zama muharraminta da makamantan wannan. Malamai suka ce sai an samu sharuɗa guda biyu.
Guda biyu ne kawai.
Sharuɗa ne guda biyu.
Ni dai ba za mu ce kawai ba.
Ba za mu ce kawai ba, lokaci guda ɗin ne sai ya zama mai girma.
Guda ɗaya ma sai kaga ya zama wani ƙarfen ƙafa ake cewa.
Yawwa, to ɗaya mun isharar shi tun daga wajen ta'arifi.
Na cikin bayaninka.
Cikin bayani na yi ishara, sai dai ban kawo shi da sigar sharaɗi ba.
Na'am.
A nan Shekul Fauzan, Allah maɗaukin sarki ya tsare mana shi, yana cewa an ya kuna khamsa rada'atin fa akthara. Sharaɗi na farko, ya zama yaron ya sha nonon amma kuma 15.
Na'am. 15, 15 ke.
Ba 15 ba, ba 15 na 15 ba, a'a, ya sha so ɗaya, ya sha so biyu, ya sha so uku, ya sha so huɗu, ya sha so biyar.
To. Na'am. Har sau biyar. Na'am. To. Na'am. Na'am.
In ya kai biyar fa akthara, ko 10 ko 15 ko 100.
Na'am.
To yanzu wannan sharaɗi ne na farko da hukuncin shayarwa za ta tabbata.
Na'am. Sharaɗi na farko kenan.
Yawwa, eh.
Na'am.
Kuma wannan hadithi ne ingantacce, na Aisha radiyallahu ta'ala anha, Allah ya ƙara yadda da ita, tana cewa kana fi ma unzila min alqur'ani ashar rada'atin ma'lumatin yuhrimna thumma nusikha bi khamsi ma'lumatin fatuwfiya rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallama wa hunna fi ma yuqra'u min alqur'an.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Nana Aisha take cewa a farkon al'amari, cikin farko farkon abin da aka saukar ma annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama a cikin alqur'ani, akwai Ashur rada'atin ma'lumatin.
Na'am.
Yaro idan aka shayar da shi so ɗaya, so biyu, har so 10.
Na'am.
Kana ganewa?
Na'am. Har sau biyar kenan?
Har so 10 farko, farko so 10.
Ok, farko har sau 10. Na'am.
Sai yuhrimna, wannan shayarwan suna haramta abubuwan da aka ambata a baya na aure da na makamantansu.
Na maganan aure kenan? Eh.
Sai aka canza madadin 10 sai ya koma nawa?
Biyar.
Biyar. Da haka da yaro zai sha nono so ɗaya, so biyu, so uku, so huɗu, so biyar, to shi kenan ya zama haramun ya auri wannan matar, kuma haramun ya auri 'ya'yanta da ƙannanta da makamantan waɗannan.
To malam dai, idan aka ce so ɗin nan, so da yawa za ka ga hankalin mutane mabambanta ne.
Na'am. Na'am.
Wani zai ɗauka so ɗin nan, misali da yaron nan zai sha nonon nan A rana ɗaya ya sha sau biyar misali.
Na'am.
Da wani kuma zai ɗauka cewa ai sai misali karo karo misali.
Karo biyar. Duk malamai
Misali wani kuma zai ɗauka cewa ya sha, in ya ɗan fara wasa ya cire, ya ɗan yi wasan shi ya dawo ya ƙara sha, ya yi biyu kenan misali.
Eh, duk wannan abu ne mai muhimmanci idan mutane suka yi wannan tunanin ba mamaki.
Amma
Kuma malaman fiqh ma Allah musu rahama duk sun yi wannan bayanin.
na'am, shi yasa na
Yawwa, malaman fiqh abin da suke cewa Allah maɗaukakin sarki ko kuma shari'ar musulunci ta lura da shan ne ba lokacin shan ba.
na'am.
Alal misali, a yini da yaro zai sha nono da safe, ya sha da hantsi, ya sha da rana, ya sha da yamma, ya sha da daddare, so biyar, wannan matar ta haramta a gare shi.
Na'am. Eh. Na'am. So.
So biyar.
Na'am.
Da zai sha yau, gobe ya sha, min babu aula. Da zai sha a zama ɗaya, a bashi nono ya kwankwada ya kwankwata ya yi kat,
Eh, can anjima kuma cikin
can an jima ya kasan yadda yara suke, wani yaran ma za ka ga
ƙwarai da ya sha fiye da maso biyar ɗin a wani lokaci.
ya hayan, to ya haramta. Sai dai malamai sun yi saɓani game da sha da tsotsa.
To.
Ka san tsotsa daban, sha daban. Idan aka ce tsotsa kamar ma ya saki, yawa e, sha kuma ya sha ya cika cikin shi ya ƙoshi.
Ya ɗan tsotsa, ya ɗan ya cika cikin shi ya ƙoshi. Na'am.
Ka gane ko? To inda ya sha, domin abin da ake ce ma shayarwa shine abin da ya gina ƙashi.
Ma ambatan laham, eh.
Tsotso ko bai gina ƙashi. Ma ambatan laham.
Na'am.
Idan yaro aka sa ya sa nono a baki ya bai tso gina.
Kuma annabi cewa innama rada'atu minal maja'a, ma'ana shayar wanda aka sha aka maganin yunwa shine sha.
Min almaja'ati. Allah ya ji kan iyayenka. To shi ake magana.
Na'am.
Shayarwar da yaro zai sha, matuƙar yaro ya yunwa ta sa ya sha nono, ya yi kat, ya ƙara sha ya yi kat, to haramun ne ga wannan matar.
Na'am.
Akwai bambanci da yaron da yake rigima, yana bacci, yana ya ya ya, sai a ɗauko nono a sa mai, ana sa mai da ya ji mummumun sai ya bacci.
Aka ɗan eh. To wannan shi ba a kiran shi sha tunda laisa minal maja'a.
Ba a kiran shi jiya. Ba minal maja'ata bace, minan naumi ne.
To.
Yawwa, maganin bacci ne kawai, ba maganin. Akwai yaran da zaka ga kawai saboda sabo da tsotso ba zai yi bacci ba sai nono na bakin shi.
Eh. Na'am.
Kun ba nono yake sha ba, ko dai ya ji ɗumin uwarsa ko ya ji ɗumin mace a tare da shi.
Ƙwarai.
Ba ka ganin iyayenmu mata wani lokaci saboda khiyana na wasu sai kaga sun ɗaura yaro a fulo.
Saboda hikima dai malam. Aka ce khiyana abin ya ƙara muni.
A khiyana ce mana.
A ce da hikima malam, iyayenmu ne.
To shikenan, to shikenan, to iyayenmu ne.
Mu ma duk an mana haka dai.
To yayi, Allah ya ji kansu ya gafarta musu kuma ya saka musu da alkhairi akan ɗawainiya da muka suka yi da mu.
Amin, amin.
To da haka akwai yaron da zaka ga shi da ya ji ɗumi, sai ga wata macen ta goye ɗan. Akwai wani hoto da na gani, mace ta goye ɗanta a jikin fulo kuma ta ɗaura fulon a jikin itace.
To fa duk dai ya ji cewa
Yawa ya ji ɗumi. To yanzu kaga wannan irin waɗannan yaran da ake ɗan sa musu nono a baki su yi shiru, sa mushi nonon nan da aka yi aka cire, ba a gina hukunci da wannan.
Na'am.
Domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kamar kamata faddalta cewa min al-maja'ati innama ar-rida'a min al-maja'a.
Maja.
Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa shayarwar da take ta'asiri shine shayarwar da aka yi ta sakamakon jin yunwa kuma ta maganin yunwa. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam an saukar mishi da shayarwa 10, daga baya aka shafe su suka koma 5. Wa tuwfiya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wa hunna fi ma yuqra'u min al-Qur'an. Nana Aisha ta ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rasu waɗannan shayarwa guda 5 ana karanta su a cikin Alqur'ani. Sai dai malamai suka ce wannan an yi naskhin tilawan amma an bar hukuncin.
Shi wancan kenan goman ne annabi ya rasu ana karanta su.
A'a, 5 dai.
Na'am.
Yawwa, ai farko, ai wato hukuncin biyu ne. Na farko dai, farko farko an saukar ma Annabi sallallahu alaihi wasallam shayarwa 10, sai aka soke 10 sai ya koma 5. To waɗannan 5 ɗin har Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rasu ana karanta su. Sai malamai suka ce to wannan dan fa an yi naskhin tilawar amma hukuncin na nan. So Nana Aisha radiyallahu ta'ala anha ta tabbatar mana da hukuncin shayar da yaro 5 wanda wanne yake da ta'asiri game da hukunce-hukuncen da ake gina.
Na'am. Na'am. Sharaɗi na farko kenan ya kai ɗaya biyu har so biyar.
Sharaɗi na farko kenan, har sau 5. Sai sharaɗi na biyu
Ka ce ka ɗan yi ishara zuwa ga na'am.
shine yanzu zan faɗe shi. An takuna khamsu rada'atin fil haulaini.
Fil haulain, kar ya wuce kenan.
Kar ya wuce. Da aka yi lokacin da aka haifi yaro, daga lokacin da aka haife zuwa shekara 2, idan a tsakanin nan aka ya shayar da, wato mace ta shayar da shi har sau 5, to shi kenan ya zama wato shan nonon da ya yi, to ta zama haramun gare shi.
Na'am. Eh. Eh.
Da haka yanzu idan za mu dunkule za mu iya cewa haramun, wato yaro yana zama haramun ga mace, ko kuma mace takan zama haramun ga ɗa idan ta shayar da shi sau 5 kuma
Na'am. Kuma shekarun shi bai kai shekara 2 ba.
yawwa, ƙasa da shekara 2.
Eh, saboda shekara 2 shine shekarun daga 1 zuwa 2 ba kwana 1 misali.
Shayarwa. To inda aka ce shekara 2, kawai shekara 2 misali, domin tunda watanni misali yawa, saboda kaga akwai wani watan da yake zuwa 30, wani ya zo 29.
Eh. Yana cika shekara 2 ya fita. Ko eh.
Idan ka ce za ka bi diddigi, to amma dai misali an haife shi 1 ga watan Ramadan
Diddiki. Eh.
na shekara ta 1437,
Da bakwai misali, sai shekara ta zagayo 1 ga watan Ramadan da 8 da 9.
kaga da 38, sai dawo 30 ga watan yawa, to shi ke haka shekara 2.
Na'am.
Yawa, in ka ce kwanakin za ka yi lissafi ɗaya bayan ɗaya ba zai yi ba, amma idan irin wannan lissafin da muka yi amfani da kwanan wata, musamman watan musulunci wanda yake shi dama ana gina shari'a da hukunce-hukunce da shi, to hakan abin zai iya fita.
Na'am. Na'am. To Allah ya taimaka mana malam.
Na'am.
Wannan abin da ya shafi sharuɗa kenan.
Sharuɗa kenan.
Eh, ka yi bayanin cewa sharaɗi na farko ya zamo shan an sha har sau ɗaya, sau biyu, har sau 5.
Yawwa, shekara 2. Na'am.
Na biyu ya zamo to yaron shi kanshi bai wuce shekara 2 ba.
Na'am.
To malam, za mu shiga kai tsaye dangane abin da ya shafi hukunce-hukuncen abin da ya shafi shayarwa.
Na'am. Shayarwa. Na'am.
Idan muka duba, kaga mace misali tana an ce mutum ya haramta ya auri matan da ta shayar da shi.
Haka yake.
To menene mai zan ce iyakan haramcin? Ya tsaya a kanta ne kawai ta ɓangarenta ita haramcin, ma'ana ba zai aure ta ba, koko abin ya tsallaka ya kai ga waninta wanda take da alaƙa na jini da ita da shi?
Na'am. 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 Na'am.
Ta ɓangaren shi kuma yaron misali, shi da aka shayar, haramcin ya tsaya a kan shi ne kawai, koko haramcin zai iya tsallakawa ya kai ga wani wanda ke da alaƙa na jini da shi?
Na'am. Na'am. Yawwa, to wannan ma yana da matuƙar muhimmanci.
Na'am.
Abinda malaman musulunci suka faɗa, Allah maɗaukin sarki ya saka musu da alkhairi, sun fassala abin gida biyu. Idan mace ta shayar da yaro, ita haramun ne ya aure ta, haramun ne ya auri yatta, haramun ne ya auri yatta, haramun ne ya auri ƙanwarta.
Na'am. Na'am.
Ita wadda ta shayarwa, asluha, asalinta da hawashi nata,
Na'am. Asluha iyayenta kenan, uwa da uba,
iyayenta, hawashi kuma
yan uwa, ƙani, ya, ƙanwa, yar ya, yar ƙanwa, yar yar ya, haka ne misali har ya yi ƙasa.
da ƙanwa, yawwa, yawwa, yawwa. Hakanan kuma furu nata, ‘ya'yanta ba zai aure, yawwa, yawwa.
Furo ‘ya'yanta kenan, ‘yarta ba zai auri ‘yarta ba, ba zai auri ‘yar ‘yarta ba, ba zai auri ‘yar, haka
Kaga ɓangaren wacce ta shayarwa, amma shi ɓangaren
ita wacce ta shayar kenan. Na'am. Wanda aka shayar.
wanda aka shayar, to abin yana dangantaka daga kare shi ne. Ka gane ko?
Na'am.
Far'in shi ma yana dangantaka,
Na'am. Ma'ana kaga shi ma yana da usul, uwa da uba, yana da furo, ‘ya'yan shi da ‘ya'yan ‘ya'ya, yana da hawashi, ‘yan uwan shi, ‘ya'yan ‘yan uwa.
yana da usul, yana da furu. Yawwa, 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 yawwa. To don haka ita mace idan ta shayar da yaro, shi haramun ne gare ta, shi karan kanshi, 'ya'yan shi ma haramun ne.
Na'am. Shi ɗin. Na'am. ‘Ya'yan shi.
Yawwa, kaga shi karan kanshi da furu ɗin shi, amma usul nashi wannan bai da alaka da iyayen shi.
Yawwa to. Furo, shi da furo ɗin shi, ‘ya'yan ‘ya'ya da ‘ya'ya. Eh. To yanzu ba za ita matan da ta sha.
Misali, bari maka abin da zaka zai fito ƙara.
Eh.
Da mace za ta shayar da yaro,
Na'am.
sai baban yaron ya zo ya ce yana son matar, ya halasta ya aure ta,
Na'am.
Tunda shi ba furo ɗin shi ba ne, usul ne, kuma ita in ya aure ta tana matsayin maman yaron.
Usul ne. Yawwa. Shi kenan, amma ƙara abin nema ya samu ne ai.
Alhamdulillah.
Abin nema ne ya samu.
Na'am.
Sai mun ta shayar da shi, sai kuma uban shi wanda ya haife shi sai ya zo ya ce yana son ta. Sai a ce fa biya wa ni'ima.
Eh. To haka ma kakan shi kenan.
Wasu lamo kitabi. Ah, uba ma ya samu, balantana kaka abokin wasa.
To haka in har yi sama.
Wa in ala.
Wa in ala.
Ka fahimta?
Na'am.
Haka nan hawashi. Rassa kenan.
Yan uwa kenan.
Yan uwansa.
Eh.
Yawwa. Kaman wan shi ko kanin shi, wannan bai shafe su ba.
Eh. Duk za su iya aurenta.
Eh, yanzu da mace za ta shayar da yaro, sai wan yaron ya zo ya auri wannan matar.
Eh.
Malamai suka ce babu laifi.
Eh. Na'am.
Ka gane ko?
Matan yaye shi kenan.
Yawwa, kaga ta zama matar yaye shi.
Yaye shi.
Wannan wasan da yake yawwa, wannan wasan na kanin
Eh, shi ba zai aure ta ba. Amma ya halatta ya dan yi shiga gidan tunda ta shayar da ita.
a dama mana da ta shayar da shi dama al'aslu ta iya.
Eh, kaga kamar misali irin su misali annabi, duk da ke ban san yadda za mu sallallahu alaihi wasallam yadda za mu alakan, kaga ai sayyidina Hamza a kawun shi ne, amma kuma sun sha nono ɗaya da shi.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am. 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 Shikenan, sun zama wa da kani.
To kan sun sha wa da ƙani ta ɓangaren shayarwa, ta ɓangaren dangantaka kuma shi uba ne a wurin annabi sallallahu alaihi wasallam.
Sun zama wa da kani. Sun zama wa da kani. Ta shayarwa. Dangantakan shi na asali shi uba ne. Yawwa, sallallahu alaihi wasallama.
Kai, musulunci malam.
Shi yasa ana magana, Malam Abubakar, da a ce za mu dawo ma shari'ar musulunci, wallahi mu'amalan ma sai ta canza. Sai ta canza. Yanda iyayenmu, za ka ga iyayenmu a da, ko da sun yi karatu irin waɗannan littattafai, ƙila bai yi faɗi irin na wannan zamanin ba.
Mm.
Yanzu za ga Allah ya yassara ilimi cikin kwamfuta, da ka buga kwamfuta Maktaba Shamila za ka ga abubuwa.
Eh, ga Dr.
Da ko ga Google, da ko littafi guda, malamin da ya iya risala a gari sai ya ga ba ƙaramin malami ba ne.
Google. Eh, na'am. Sai kaga ya zama Sheikhul Islam.
Amma sai ka ga yadda suke tsabbaka shari'a.
Mm.
Mutum bai yi karatu ba amma ya san hukunce-hukunce kuma yana kiyaye wato tsari irin na musulunci.
Mm.
Da za mu dawo mai, wallahi da al'umma ta ji daɗi.
Na'am. To malam, idan muka tsallaka har wa yau akan abin da ya shafi misali, kaga dai ita misali uwa da ta haifi mutum, akwai haƙoƙi na shi ɗan a kanta, akwai kuma haƙoƙin ta akan ɗan.
Na'am. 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 Na'am.
Wasu haƙoƙi ne wanda ke kan ita, ma'ana kowane haƙƙi da yaro ke da shi akan mahaifiyarsa, ita ma wannan matan da ta shayar da shi akwai irin wannan haƙƙin a kanta.
Na'am.
Misali abin da ya shafi ciyarwa, abin da ya shafi kula da tarbiyyar shi, idan ba ta yi ba za a mata misali haka dai.
Na'am. Gaskiya ne. To wannan ma yana da matuƙar muhimmanci a ainihin ahkam na fiƙihun musulunci.
Na'am.
Malamai suka ce idan mace ta shayar da yaro akwai hukunce-hukuncen da suka shafe shi, ba duk abin da ya hukuncin da ya shafi ɗan da ta haifa ba ne ke kai. Ka kai ishara akan matsalar ciyarwa, idan ta mutu akwai gado.
Mm. Na'am.
To idan mace ta shayar da yaro, matsayin uwa take a wurin shi, domin Qur'ani ya tabbatar da haka.
Na'am.
Wa ummahatukum allati arda'anakum, kaga ya kira ta da uwa.
Mm. A ce ummahatu. Mm.
To wannan uwar idan ta mutu akwai gado tsakanin shi da ita?
To kaga haƙƙin abu na farko kenan, ba maganan gado a ciki.
Yawwa, ba batun gado, babu batun gado.
Eh, shi abin da ya shafi aure ne da sauransu.
Yawwa, zai iya ba zai aure ta ba, zai iya zama tare da ita, zai iya ganin ta ba tare da sasa, ya zama ɗan gida, amma babu batun gado.
Eh, kamar da yadda kai bayani a yawwa, ya zama ɗan gida dai. Na'am. Mm.
Sa'annan ciyar da shi ba dole ba ne a kanta, ba dole ba ne a kanta.
Mm. Mm.
Ka gane ko?
Na'am.
Yawa, wato hukunce-hukuncen ba a buɗe suke da kaman yin
Eh, ma'ana ba dai duk wani haƙƙi da ke kan uwa ba ita ma yana kanta misali.
yawwa. Wato abin da shari'a take so ta nuna maka, ƙarfin dangantaka na jini ya fi ƙarfin dangantaka na shayarwa.
Eh. Eh.
Duk da abubuwa da yawa wanda dangantaka na jini ke haramtawa, dangantaka na shayarwa yana haramtarwa, sai dai ba ƙarfinsu ɗaya ba.
Mm. Mm. Na'am.
Babu gado, babu ciyarwa, babu kula da asibiti na dole, sai dai babin ihsani.
Eh. Na'am. Mm.
Idan bai da lafiya ta yi mishi a matsayin ihsani, wannan ko ta shayar da shi ko bayan ta shayar da shi ko bata shayar da shi ba, Allah yana cewa wa ahsinu inna Allah yuhibbul muhsinin.
Mm. Mm. Na'am.
Kuma ma'alal muhsinina min sabil, ai kyautatawa ta lokacin ta shayar da shi, da haka in bata ciyar da shi ba babu laifi a gare ta, bata saba ma Allah ba, ba haƙƙinta ba ne, kuma shi ba zai nema ba.
Na'am. Eh, in bata samu ba shikenan, ba wani ma'ana ba dai haƙƙinta ba ne. Ba haƙƙi ba ne a kanta.
Yawwaye kuma wannan yake so ya nuna maka muhimmancin abubuwa da suke faruwa. Wallahi Malam Abubakar, idan ka shiga waƙi'in mu a yau, matsaloli suna faruwa.
Mm.
So da yawa akan tsinci yaro, irin matan da suke cikin shege, Allah ya tsare mu, sai je ta jefar da yaro.
Allah ka kiyaye. Na'am.
Idan ta jefar da yaron, sai a samu wani mutumin kirki ya ɗauki yaron ya shayar da shi.
Mm. Na'am.
Yanzu haka akwai yaron da muka taɓa tsinta malam, kusan shekara 15.
Mm.
Ni na tsinci yaron. Da na tsince shi, abokina ya ansai, matar abokina ta shayar da yaron.
Mm.
Yanzu magana da ake yi, yaron nan ya kai shekara 15, ko kwanakin baya mun yi waya da shi. Zuwa yanzu yaron ya girma, yana matsayin ɗan gida.
Mm.
Matar mai gidan ta shayar da shi, kuma ni na sa ma yaron suna.
Mm.
Yanzu muna ƙoƙarin mu yi bayani game da wannan yaron fa ba fa wani ba ne ya haifai.
Mm. Amma dai ita ai mahaifiyar ta sani, matan shi mutumin.
Mata ta sani mutum ba ita ta haife shi ba.
Eh. Mm.
Inda matsalar take, kasan ƙasar Hausa akwai abubuwa da yawa da sai mun gyara su. Yanzu yaron nan da an zo an ce wannan matar ba shi ta haife shi ba, sai ya shiga cikin kunci, shikenan mutanen gari kuma sai a zo ana cewa daman cikin shege ne na dama kaza.
Ƙwarai da gaske ba shi kenan ya damuwa ma sai ya kashe shi ko ya lalace.
Kaga musuli idan kuma kai shiru, idan ya zo ya mutu, ba uban ya zo ya mutu,
Ƙwarai da gaske za ka ga shi uban. To kaga maganan gado in aka bashi haƙƙin wasu ne da
akwai rikita rikita. So shi yasa dole sai al'umma ta zama mai wayewa.
haka shi ma da yaron zai yi kuɗi misali ya rasu misali,
Sai dai babi na ihsani. Amma yanzu irin waɗannan yaran dole aƙallu shay'in a rubuta wata takarda a ajiye sai lokacin da yaron ya balaga kuma ya zama mai hankali.
maganan gado haka. Mm.
Domin yaro dan ya kai shekara 14, 15, ko da ya balaga, lokacin rayuwar shi ma take da tsanani da kuncin da zai iya rikicewa.
Mm. Mm.
So irin waɗannan masail ɗin sa da muhimmanci a shari'a.
Mm. To amma irin wannan ya kake gani ya kamata a yi mai bayani misali?
To ni kai na abin ya shafan, ai
Kaga bai kamata a ce an gaya mai ba kai ɗan kaza ne.
bai kamata a gaya mai ba.
Irin dai kawai misali iyayenka sun rasu tun kana ƙarami, an yi haka dai misali, kai la haula wala inna lillahi.
Hikima sai a duba wadda isa na kuma a samu ɗan da aka gamsu da hankalinsu. Wallahi malam, har yau ina tuna yaron nan. Allah dai ya tsare mu kuma ya kare mu. Amma lalle dole irin waɗannan abubuwa idan ana karanta su za a ƙara wayar da hankalin mutane su fahimci matsalolin da suke ƙarƙashi.
Mm.
Saboda in ba a karatun za a zo a kai lokacin da wani zai mutu, ya zama ana zo ana rigimar gado, a zo ana cewa to yaya an ce ba a bawa na gado ba, ko kuma idan aka ce ai ba shi aka haife ba, sai a ce oh dama dan cikin shege ne, sai ga unguwa kuma ana kyamar shi, duk da yaro ne yanzu ya girma, ya gama firamare, ya shiga sakandare, ya yi wayo, bai ma san me ake cewa ba, bai ma san abu ba.
Mm. Mm. Na'am. Mm. To Allah ya sa dai mu dace.
Amin malam, Allah ya amin malam, Allah ya tsare mu kuma ya tsare mana zuri'an mu daga fada cikin waɗannan miyagun ɗabi'u da miyagun halaye.
Allah ka tsare mana zuriyarmu. Amin. Mm. To malam, akwai na in ka ɗan duba littattafan malaman mutum daga magabata har na zamanin, zaka sukan kawo wasu mas'aloli a cikin babi ko kuma abubuwa da dama da suka shafi fiƙihu.
Na'am. Na'am.
Za ka ga wasu matsalolin an yi iftiradin su ne, ma'ana ana tunanin za su auku ne.
Ba su waƙi ba ne.
Wasu kuma magabatanmu sun yi tunanin za su auku ne, mu kuma a nan a zamaninmu sai ka ga ga abin nan ya auku.
Sosan gaske. Ai kamar Imamu Abu Hanifa, Allah maɗaukin sarki ya mishi rahama, ai an ce ya ba da fatawa ya halasta ya dawafi a saman Ka'aba.
Eh, to kaga
Sai mutane suka ce ya za a yi dawafi a saman Ka'aba?
eh,
Kaga a lokacin shi babu batun dawafi a saman Ka'aba.
ga wannan ma fatawa da malamai suka ba da a lokacin tun da yake ce wani daga cikin malaman fiqh yake cewa ya halatta mutum ko da a kan tsuntsu ya wuto kan Arafa, kan filin Arafa, ya samu Arafa a ranar ya wuce miƙati.
Na'am. Na'am. Yawwa. Yawwa. Ya samu Arfa. Ko kuma ya wuce miƙati.
To ko cewa ko da a kan tsuntsu, kaga shi ya iftiradin.
Ko ya wuce miƙati ya ɗauki harama ta saman. To kaga wancan lokacin
To amma mu kaga gashi nan muna gani.
jirgin sama. Yanzu mu gashi nan so da yawa kakan hau cikin jirgi sai ka ji an ce to wanda za su ɗauki harama an zo daidai miƙati su ɗauki harama.
Eh, na'am. To misali malam, kaman zaka ga dabba misali, mutum ɗa ne aka haife shi, mahaifiyar ba ta da damar da za ta shayar da shi don saboda rashin lafiya ko uzuri ko wani abu dai dalili haka.
Na'am. Na'am. Ba. Na'am. Na'am.
To amma sai a samu dabba misali, kamar da muke da shanu, abin nan, akuyoyi da sauransu, a tatsi abin nan ɗin nan, ko kuma a je irin su asibitoci ko saidaliya a siyo Nono haka dai ko laban haka da sauransu.
Nonon. Kemis. Ai misalin ka na farko ma ya fi fitowa fari.
Na nono na dabba ko?
Misali mace, yaro, mace ce ta haihu sai ta rasu.
Eh.
Da ta rasu sai ta bar yaro jariri.
Eh, ga kuma sa a gidan.
Akwai kuma sa a gidan ana shayarwa. Ko sai ana tatso nonon san ana ba yaro kuma yana yin shiru.
Ana to menene hukuncin cin naman wannan?
Yanzu wannan yaron ya zama dan sa ko ya zama dan akuya kenan. Gaskiya ne malaman fikihu ina ganin shi
Eh, ma'ana kaga shi duk wannan dai yana nuna mana cewa shin alaƙar shayarwa ta taƙaita ga mutum ne ko har tana da alaƙa da dabba misali?
da dabbobi. Yawa, to ka dunkule kenan.
Yawwa.
Malamai suka ce alaƙar shayarwa ta takaitu ne tsakanin mutum da mutum.
Tun da mutum kawai.
Shine dama al'aslu. Da ya mutum zai sha, yaro zai sha nonon akuya, to in aka yanka akuyan nan fa da shi za a ci ta.
Eh. Zai ci. To kuma dama kaga maganan abin nan auren dabba.
Ba batun aure tsakanin ɗan adam da dabba, babu wannan.
Eh.
Da haka al'aslu shine duk waɗannan hukunce-hukunce ana magana tsakanin mutum da mutum.
Mm.
Da yaro zai sha nonon saniya har tun daga haihuwar shi har a yaye shi, to wannan saniya in aka yanka ta zai ci, za a iya sayar da ita, duk wani abu da ake mu'amala da wannan dabba za a yi.
Na'am. Zai ci naman tun an yanka. Eh.
Kar a ce to ai ya sha nononta, babu.
Eh, kuma zai iya siyanta misali.
Kuma zai iya siyanta, ba matsayin uwarshi take ba, ba su da alaka.
Eh. To malam, lokaci masu lokaci suna ɗaga mana agogo, gashi mun kwararo abubuwa, abubuwan suna da yawa sosai.
Na'am. Amma ba za ka bani minti ɗaya ba? Ba za ka ba? Akwai abu ɗaya da na so mu shigar da shi.
Eh, to.
Abin da na so in shigar da shi, to amma dai bari in ƙyale ka saboda yanayin lokacinka. In Allah ya sa muna shiri da tsaye mu saura tsaya a nan ɗin.
Mu tsaya a nan ko? To, eh, to jama'a masu kallon mu da sauraron mu, kamar yadda kuke gani abubuwan suna da yawa, amma kuma lokaci ya mana tsaiko. Da haka ne muke fatan abubuwan da muka faɗi na daidai, Allah muke fatan da mu da ku ya haɗa mu a cikin ladan, kuma muna fata muna sa ran ku sake kasancewa tare da mu a cikin shiri na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
يَا أَيُّهَا الَّذِينَ آمَنُوا اسْتَجِيبُوا لِلَّهِ وَلِلرَّسُولِ إِذَا دَعَاكُمْ لِمَا يُحْيِيكُمْ ۖ وَاعْلَمُوا أَنَّ اللَّهَ يَحُولُ بَيْنَ الْمَرْءِ وَقَلْبِهِ.